Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. Ƙarfe 5 agogon GMT da ƙasar Ghana. Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi. Ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallo, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV a yau muna Alhamis 6 ga watan Rabi'u Awwal, hijira 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan Satumba na shekarar 2023. Sunana Hauwa Shehu Adam, ga takaitattun labaran. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan Kano ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a Kano. Kotun ta bayyana haka ne ranar Laraba yayin da aka karanto hukuncin kan ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar na ƙalubalantar nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mutane da dama sun tashi daga kasuwancinsu tare da rufe shaguna bayan da aka ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna a Kano. Jama'a da dama sun ƙauracewa tituna tare da rufe wuraren kasuwancinsu saboda fargabar abin da ka iya zuwa ya dawo a jihar. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna a jihar Bauchi ta tabbatar da nasarar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Bala Muhammad a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Laraba, wadda ita ce ranar da aka tsayar bayan sauraron kowane ɓangare da ke ƙalubalantar nasararsa. An samu hargitsi yayin da ake zargin 'yan sanda sun ci zarafin 'yan jarida ranar Laraba yayin da ake shirin yanke hukunci a zaman kotun da ya gudana. 'Yan jarida da dama aka ci zarafi, daga ciki akwai waɗanda 'yan sanda suka daka da kuma fasa wayar wakilin gidan jaridar BBC ranar Laraba. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama wani Jafar Adamu da ake zargi da yi wa matar maƙwabcinsa fyaɗe. Kakakin 'yan sandan jihar Suleiman Nguroje ne ya bayyana haka, ya ce an kama mutumin mai shekaru 36 mazaunin unguwar Dakyose a ƙaramar hukumar Hong ta jihar. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Muhammad Tudun Fulani. Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake cewa sai an jima ku.